Maka ruwan famfo ma, to yaya za a yi ba da ka yi wadda yake kawo ruwan sama kyauta ba? In dai ruwan famfo shine abin da zai sa ka yi wane, to me yasa ba da ka yi Allah ba? In dai wutar lantarki zai sa ka yi wane, don me yasa ba da ka yi Allah ba? Shi da tun zuwan duniya rana da wata suke kai kawo kuma kyauta. Ai a suratu Ibrahim yake cewa Allahu allazi khalaqa as-samawati wal arda.
Allahu alladhi khalaqa as-samawati wal arda wa anzala minas samaa'i ma'an wa anzala minas samaa'i ma'an fa akhraja bihi minas thamarati rizqan lakum.
Allahu akbar. Wa sakhkhara lakum al-fulka litajri fil bahri.
الفلك لتجري في البحر بأمره وسخر لكم الليل والنهار وسخر لكم الأنهار وسخر لكم الشمس والقمر دائبين لكم الليل والنهار
وسخر لكم الأنهار وسخر لكم الليل والنهار وآتاكم من كل ما سألتموه
من كل ما سألتموه وإن تعدوا نعمة الله لا تحصوها إن الإنسان لظلوم كفار.
Allah ya ambaci waɗansu daga cikin ni'imomin da ya ma ɗan adam. Allah ya ce kuma da butulcin da ɗan adam yake ma Allah. Allahu allazi khalaqa as-samawati wal arda. Allah ya ce Allah shine ya halicci sammai da kasai. Akwai abin da zai yiwu in ba don Allah ya shimfiɗa ƙasa ba? Wa anzala minas sama'i ma'an. Allah ya ce kuma Allah shi yake saukar da ruwa daga sama. Idan bai saukar da ruwa ba, akwai hanyar da za a yi bayi su samu ruwa daga sama? Wa anzalna minas sama'i ma'an biqadarin, ya ce fa askannahu fil ardi wa inna ala dhahabin bihi laqadirun. Qul ara'aytum in asbaha ma'ukum ghauran faman ya'tikum bima'in ma'in. Allah ya ce idan na zubo ruwa daga sama, idan ruwan ya sauka a ƙasa, Allah ya ce kuma sai na taskance muku shi a ƙasa. Lokacin da ba na saman, Allah ya ce sai ku tona ku ɗebe shi a ƙasa. Allah ce in na ga dama sai ku wayi gari ko an tona ba za a samu ruwa ba. Wannan ruwa da kaga ake bohol, ake kaza, ake kaza a ƙasa, Ubangiji ya ce na sama yake taskance wa bayi a ƙasa. Qul ara'aytum in asbaha ma'ukum gauran. Allah ce ku bar labari, idan kun wayi gari ruwanku ya kafe, ba kogi, ba rijiya, ba rafi, ba korama, bohol ba zai kawo ruwa ba. Faman ya atikum bima'in ma'in. Allah ce ku gaya mun wadda za ku je gunsa ya kawo muku wani ruwa mai gudana. Akwai? Wa anzala minas sama'i ma'an. Allah ce ni kadai nake saukar muku da ruwa daga sama. Fa akhraja bihi min ath-thamarati rizqan lakum. Da wannan ruwa da nake saukarwa daga sama, Allah ya ce kuma da shi Ubangiji yake fitar muku da dukkan dangin ƴaƴayen itatuwa da abincin da za ku ci. Yace rizqan lakum, don na wadata ku na azurta ku. Idan ya saukar da ruwan, wannan ruwa da ya sauka daga sama shi ne zai taskance wa bayi a ƙasa. Wannan ruwan da shi za su yi rayuwa, da shi za su yi kai komonsu. Ya ce kuma da wannan ruwan yake fitar musu da abincin da za su ci. Wasakhara lakumul fulka litajriya fil bahri bi amrihi. Allah shine ya hore muku jiragen ruwa suke gudana a cikin tekuna bi amrihi, bi ma'ana bi isnihi, da izinin Allah. Waɗannan manya-manyan jiragen ruwa da suke gudana a cikin ruwa, Allah ya ce tausayi da rahama da ni'ima da na muku, Allah ya ce na bar su suke kai kawo, Allah ya ce domin inganta rayuwarku. Jama'a mun fahimta? Yana daga cikin manyan ayoyin Allah waɗannan jirage da suke gudana. Wa min ayatihil jawari fil bahri kal a'lam in yasha yuskinir riha fayazlalna rawakida ala zahri inna fi dhalika laayatin likulli sabarin shakur. Wa min ayatihi, Allah ya ce yana daga cikin ayoyin Allah aljawar, waɗannan tafka-tafkan jiragen ruwa, kal a alam. Allah ya ce in kuka hango jirgin ruwa akan ruwa sai ku ɗauka wani dutse ne. Sai ka ji an ce jirgin ruwa ɗaya ana wata 6 ana mai lodi, banda ikon Allah kuma ya isa ya shiga ruwa ya yi tafiya a ciki. Wa min ayatihi aljawari fil bahr, yana daga cikin ayoyin Allah jiragen ruwa da suke gudana a cikin ruwa, a cikin tekuna, kal a alam. Allah ya ce kamar duwatsu. In ya sha, Allah ya ce idan Allah ya so yuskinir riha, sai ya tsayar da iska cak, fayyazallalna rawaki da ala zahari. Waɗannan jiragen ruwa sai su sandare su tsatsaya akan ruwan ba gaba ba baya, kuma kai baka isa ka sauka ka yi iyo ka fito ba. Baka ganin jirgin sama sai ya kaɗa fankansa ya farfelolinsa duka inji ya tashi. Allah ce in na ga dama sai na tsaye da iska. Ina magana ta ƙare. Allah ce inna fi dhalika la ayatin likulli sabarin shakur. A cikin waɗannan ababa da nake muku bayani in ji Allah, akwai ayoyi ababen ɗaukan izina da wa'azi. Allah ce ga mutanen da suke da juriya da haƙuri wajen ɗa'a ma Allah, haƙuri da juriya wajen kame kansu daga sabon Allah, haƙuri da juriya wajen taran haƙuri da duk abin da ya zo musu mai raɗaɗi a rayuwarsu, wa'inda kuma suke da tsananin godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala. Wa sakhkhara lakumul fulka litajriya fil bahri bi amrihi, sai ce wa sakhkhara lakumul anhar, kuma Allah ya hore muku kogi kogi kogi, ga teku, Allah ya ce ga kogi. Wa min kullin ta'kuluna lahaman tariyan wa tastakhrijuna hilyatan talbasuna. Allah ce kuma duka biyu na aje muku nama a cikin kogin, akwai nama a cikin tekun. Allah ce kuma akwai lu'ulu'u a cikin kogin da tekun. Allah ce ku ciro ku yi ado, ga nama sabo ɗanye shatab. Allah ce ku kamo ku ci ku yi rayuwa. Wa sakkara lakum al-anhar wa sakkara lakum ash-shamsa wal qamara da'ibaini, da'ibaini bi ma'ana da'imaini. Allah ya ce kuma na hore muku rana da wata tutur tutur. Yadda kaga rana da watan nan suna kai kawo, haka Annabi Adam alaihi salatu wasalam shi ma ya gansu. Ka dubi duk ƙarshen wata in ya zo ko.